Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Kotun da ke sauraron karar zaɓen da aka gudanar a shekarar 2023 na gwamnan jihar Kano kenan, Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ta musanta zargin da ake mata na cewa ta karɓi makudan kuɗi wajen ganin cewa su ne cin hancin da aka bata ta yadda za ta danne faɗan sakamakon, wanda aka tabbatar da cewa hakikanin gaskiya wannan koti irin zargin da ake mata zargin bai bayyana ba, kuma haka zalika bai zama tabbas ba. Yayin dai da wannan al'amari ya zama sabon al'amari ta yadda mutane suka fito suke ta faɗan albarkacin bakin su haɗe da ƙalubalantar wannan koti a dangane da wani sabon hukunci da aka ji cewar za ta yanke a wannan lokaci da ake tafkar da shari'a tsakanin gwamnati mai ci da kuma gwamnatin da aka yayin da zargi ya fara shiga a tsakani wajen ganin cewa a yi cin hanci aka bawa wannan koti domin ganin cewa ta yanke hukuncin da ba shi kenan ba. Amma dai a yanzu haka ɓangaren mutane kowa ya fito yana faɗan albarkacin bakinsa haɗe da ganin cewa ba za a taɓa yadda a danne wannan magudi da ake so a yi ba a yanzu haka, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa jam'iyyar da take a sama da ci ita ce wacce take da shugaban ƙasa, ita ce wacce ake nema a bawa nasara a wannan lokaci. Sai dai an tabbatar da cewa duka hujjojin da aka gudanar a gaban koti hujjoji ne irin waɗanda suke bayyana cewa wanda aka yi niyyar bawa nasara a wannan zaɓe lalle babu shakka shine nan wanda yake da hujjoji ingantattu, haka zalika shine wanda yake da bakin magana. An ce dama dukkanin inda ake bikin hujja ba a bikin rahin hujja, dukkanin abin da za ka yi da hujja. Akan haka kotun take ganin za ta yanke hukunci daidai da abin da take ganin shine gaskiya a kuma katakarin gaskiyas. Ba za ta taɓa yanke hukuncin da ba shine gaskiya ba, za ta tsaya ta yi adalci daidai gwargwado wajen ganin cewa an bawa mai haƙi haƙƙinsa. Yanayin yadda waɗansu mutanen suke zargi haɗe da surukatan cewa ai wannan koti za ta danne wannan al'amari da ake ganin cewa ya tabbata kuma ya bayyana, lalle babu shakka to fa bai bayyana za a danne ba. A wannan lokaci ana so a gudanar da shari'a ne ta gaskiya, wanda na sani kuka sani cewa jibi ne ranar Litinin ita ce ranar da za a zartar da hukunci daidai da abin da ake ganin shine gaskiya a dangane da tafi da wannan zaɓe da aka yi a shekarar 2023, wanda har yanzu muna ciki, duba da ita kanta sabuwar gwamnatin ba a daɗe da kafa ta ba, wanda dama an ce tun ƙarfe na da zafi-zafi ake dukansa idan dai har ana so a lankwasa shi yadda ake so, idan kuwa ya huce sai dai ya lankwasa mai lankwasa shi. Akan hakan ne ake ganin cewa wannan jam'iyya mara cin ita ce nan ta kai wannan ƙara wajen ganin cewa a gudanar mata da adalci, ta yadda take ganin kwata-kwata zaɓen da aka yi ba a yi shi a katagari irin na gaskiya ba, duba da yanayin yadda aka tabbatar da cewa hujjoji sun bayyana waɗanda suke nuna cewa an yi makuɗi, haka zalika an yi zalunci wajen gudanar da zaɓen da kuma bayyana sakamakon zaɓen. Akan hakan ne dai ake tafkar da shari'ar jihar ta Kano. Sai dai kuma a ɓangaren magoya baya har yau har gobe har gata har an jima suna ganin fa babu ta yadda za a ce sun ci zaɓen su lami lafiya a ce za a kawo wata magana wacce ta zo daidai da irin yanayin yadda za a ƙwace musu mulkin nasu. Wannan abu abu ne wanda ba mai yiwuwa ba. Abin da zai yiwu shine daidai da abin da ake ganin cewa an bawa Abban ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Idan da rabon Gawuna a shekara mai zuwa, ko kuma in ce a shekaru masu zuwa na nan gaba, lokacin da wa'adin zaɓe ya ƙara zagayowa shekara 4 kenan, sannan ne Gawuna zai ƙara fitowa a matsayinsa na ɗan takarar gwamna, sannan zai zo a dama da shi. Amma a yanzu dai gaskiya wannan kujera ta fi ƙarfinsa, duba da mai kujera Allah ya riga ya bashi abinsa. Idan ko har aka ce za a ja da yin Allah, to lallai fa babu shakka kamar za a yi abin da ake ganin cewa za a zo a yi nadama ne da dana sani. Dukkanin abin da kaga Allah ya kaddara shine ya kaddara, babu wanda ya isa ya canja kaddarar tasa. Bangaren yan Abba Gida Gidan kenan. Bangaren yan Gawuna har gobe har jibi dariya suke suna "Gawuna is coming, mu ne da gwamnati kuma mu ne za mu karɓi wannan mulki, babu wanda ya isa ya hana. Ya ma za a ce muna da shugaban ƙasa za mu taɓi." Wannan su ne maganganun da suke furtawa har yau har gobe har jibi har anjima. Sai dai kuma sauraron mu yau da kullum ba mu san menene a bakunan ku ba a daidai wannan lokaci. Muna jiran ra'ayoyinku a dangane da wannan tafka-tafka da ake a jihar ta Kano.